Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin ƙasar nan da za a rantsar da sabbin gwamnoni da mataimakansu da aka shata gudanarwa a ranar Litinin mai zuwa, 29 ga watan Mayun wannan shekara. Wannan dai taron manema labarai ne da kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Muhammad Bunu, ya kira ofishinsa don baiwa al'ummar jihar nan tabbaci na shirye-shiryen da rundunar ta yi na tabbatar da ganin an gudanar da wannan biki cikin kwanciyar hankali da lumana da kuma kange duk wani nau'in tashin tashina kafin lokaci da ma bayan kammala waɗannan bukukuwa na rantsar da sabon gwamna Dr. Dauda Lawal Dare da mataimakinsa Malam Mani Malam Mummuni Masamar Mudi.
Muna jaddada wa jama'a a bi doka, a yi bisa ka'ida, a bar fadace-fadace, tsokane-tsokane da sauransu. Zamfara ta samu isasshen fitina, inda akwai ci gaba a fitina da kuwa Zamfara ta bunkasa. Amma saboda rashin zaman lafiya mun samu kanmu a wannan yanayi da muke ciki yanzu.
Kwamishinan 'yan sandan na jihar Zamfara ya roƙi al'ummar jihar nan da su kauce ma duk wani abu da zai iya kawo tashin tashina kafin lokaci da ma bayan kammala waɗannan bukukuwa, hususan ma magoya bayan jam'iyyun siyasan nan da suka fi girma a jihar nan, wato APC da PDP, kasancewar sam rundunar ba za ta lamunci kowane irin nau'i na karya doka da oda ba kafin lokaci da ma bayan kammala waɗannan bukukuwa.
Kwanakin baya da aka gama aka bayyana saƙon zaɓe, saboda don murna mutane suka yi ta ihu a hanya, a zo ana fada wannan, ana bata kayan mutane, wanda barayi da sauran masu miyagun halaye suka shiga suka dagule al'amarin, aka yi barna aini. So saboda gudun wannan shi yasa muke jaddada jama'a kowa ya yi takasansan, a yi kadamarwa lafiya, a yi biki lafiya, sai mu samu ciyar da ƙasa mu gaba.
CP Bunu ya yi amfani da wannan damar inda ya shawarci waɗanda suka faɗi zaɓe da su ɗauki ƙaddara, su kuma waɗanda suka ci zaɓen da su kasance masu ƙanƙan da kai da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala don tabbatar da ganin an gudanar da waɗannan bukukuwa cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da wata matsala ba. Ya ce rundunar za ta ci gaba da yin haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro a faɗi tashin da ake na tabbatar da yanayin zaman lafiya da kwanciyar hankali a kowane ɓangare na jihar nan a koda yaushe. Jamilu Ibrahim Gusau.